إلا الله لا إله.
Abin sai fara kasuwa a zuciyarka. In tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum. Haka za a fara maka ta janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a fara nuna maka ai annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowa ba ne, ba wani matsala, kawai dai mutum ne Allah ya bashi risala, in ka kalbi ka bi shi kawai, ba ce wani sai ka so shi ba, kai kaza kaza kaza. Ana nan, ana nan, ana nan, sai a ce to ai shi ma kai shi nan ka ce za ka je wani Madina ka ziyarce shi ba daidai ba ne, duka kuskure ne, sako ne, ba daidai ba ne. Ana nan, ana nan, ana nan, sai a zo a ce maka bai isa ka ce Allah ya maka dan albarkan shi ba, bai da wata abu irin wannan, bai da wannan alfarman, wani albarka za ka nema? Kawai ka ce Allah ya baka. Wai sai ka ce Allah ya baka, kai kana da albarkan da kai za ka nema ba na maza. Ana nan, ana nan, ana nan, ƙarshe to shi kuma Allah baya yadda da daidai da misala habbata khardalin a rage wa manzon Allah daraja ba sai ya soki mutane. Yanzu za mu karanta ayoyi za ku ji. Sahabbai suka dan saba manzon Allah dan kadan, Allah ya azabtar da sunan take, ya ce wallahi na mai muku afuwa, abun naku ma ba ai komai ba, wannan abuwan da Allah ya muku ne za ku ci gaba da zama lafiya, amma da ba din abuwan Allah ba, ai wannan bala'i da ku gani ba komai ba ne. Irin farana ɗaya lokaci ɗaya ɗan sa'an mintuna kawai suka saba manzon Allah. Allah bai yarda a tozar ta hanyar manzon Allah daidai da hujin saman allura ba. Shi yasa ina gaya wa ɗan uwa kullum ce idan ka ga wani yayi gululi cikin janabin sayyidina Rasulullahi, in za ka gyara mu yana buƙatar ka natsu kai ma. Ka natsu, ka natsu sosai. In za ka gyara mutum ka ce ai wane yayi kaza, ba kawai za ka zo ka hau ka rufa shi ba. Ba a haka, saboda ɓangaren da ya jingina nan wani babban bango ne, ba a wasa a saboda in za ka yi gyara sai ka tsaya ka natsu, ka san wasu kalmomi za ka zaɓa, ta ya za ka yi, wani usulubi za ka bi, kai wani hanyoyi ma za ka bi tukuna don ka tabbatar da cewa kai baka faɗa ramin da tafi wanda kake fatan ya faɗa ba. Wannan shine abin da wasu malamai suka zo yi ma yan shi'a raddi, yan shi'an nan da muke faɗa muku cewa kullum su bar zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi zagin mutum ma kawai ordinary, wallahi tallahi ba imani ba ne, balle zagin sahabban manzon Allah. Amma wasu da suka yi guluwi wajen zagin su, suka yi guluwi wajen sai sun nakalin su, kun san ina suka fada? Sai suka fada wajen kushe a iyalan gidan manzon Allah da Sayyidina Ali da Fatima Zahra da Sayyidina Hassan da Hussein alaihi salam. Sai suka kushe su, suka shiga kushe su, sai suka fada kuma su wai saboda yan shi'a sun ce waɗannan suka riƙe, mu kuma wai bari mu kushe su don ku ji haushi. A'a, ba za ka iya yaban sahabbai ba sai ka zagi iyalan gidan manzon Allah, to ka ƙyale waɗancan kawai su ci gaba da zagi, in dai ba za ka iya ba, kai shiru ya fi maka alheri. Dan za ka faɗa wata rijiyar da bata kasa nasu zurfi ba, bata gaza nasu zurfi, zurfin bala'in da suka shiga na halaka, to wallahi taka bata gaza nasu. Sai kuma ka ba su kawai, in dai ba za ka iya gyara masu ta hanyar da ya dace ba, sai ka soki manzon Allah ko iyalan gidansa, sannan ka gyara masu sukan sahabbai kuskuren su, to wallahi gara ka ƙyale su. Dan za ka faɗa cikin wata rijiyar kana kallo ga yanan ayi rubuce rubuce, na san kuna karanta su Minhajus Sunna da sauransu, kun ga irin abubuwan da aka faɗa wa Sayyidina Ali da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai buƙatar sai mun maimaita, saboda ai yan shi'a raji kuma yan shi'a nan da suke zagin sahabbai wallahi ba daidai suke. Zagi ma a bakin musulmi ma ba a bashi. A ji musulmi na zagi, wannan musulmin ya tashi a musulmin, ya tashi a mumini, ya koma dai wani mutumi ga yin fasiki fasiki. Shi yasa manzo Allah ya ce babul muslim fusuq wa qitaluhu kufr. Eh, kar ka ce wai dan an ce mutum musulmi yayi zagi, wai an ce mai fasiki, wai ka ce wai an kirkira magana ne an sa. A'a, wanda ya zo da addini ne yake babul muslim fusuq. Duk wanda kaga yana zagi musulmi fasiki ne, sai kuma ya zagi sahabban manzon Allah. To kai kuma wajen kare sahabi, kar ka ce mutumin nan ai ya cika gudu ya zan iyalan gidan manzon Allah, bari kai kuma ka kushe su idan ya ji haushi. Ya ji haushin mene? Shi kake mai ibada? Mai daraja yana nan da darajar shi, ko da mai lalacewa ya nemi ɓata wannan darajar, yana nan da darajar shi, ba abin da zai abu da shi. Saboda in ka taɓa hurmarsa za ka faɗa cikin gare. Allah ya datar da mu. Na'am.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.